Yankin Sahel a yammacin Afirka ya juye zuwa cibiyar ta'addanci ko kuma ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi da ƙarfin tsiya, waɗanda galibi kan faro daga ƙauyuka ko kuma ƙananan yankuna, gabanin faɗaɗuwa zuwa sauran manyan sassa, wanda a lokuta da dama kan zamo babbar barazana ga gwamnatoci da ke jagorancin ƙasashen yankin, baya ga kisan dubban mutane da kuma ƙarfafa ayyukan tsageru. Tsauraran aƙidun da bayanai ke nuni sun samo tushe ne daga ƙasashen Afghanistan da Siriya na ƙoƙarin mamaye kusan dukkanin ƙasashen Saharar Afirka, inda wani da AFP ya zanta da shi Matis ke cewa a kowace rana suna rayuwa cikin zulumin iya fuskantar hari daga 'yan ta'adda, tun daga yammacin Mali har zuwa tafkin Chadi. AFP ya zanta da gwamman mutane da dukkaninsu ke cikin yanayi na barazanar tsaro, waɗanda suka labarta yanayin wahalhalun da suke fuskanta wajen tafiyar da rayuwarsu ta yau da kullum. Cikin shekaru 10 da suka gabata, ƙungiyoyin ta'addanci har uku ne suka ƙarfafa ayyukansu a wannan yanki, ciki har da IS da Boko Haram, baya ga ƙungiyar JNIM mai biyayya ga Al-Ƙa'ida. Hatta yankunan da 'yan ta'adda ke kaiwa hari a yankin Sahel ya ƙaru ko kuma ya ruɓanya adadin na baya daga 2020 kawo yanzu, bisa ga bayanan da ACLED mai bibiyar ayyukan 'yan ta'adda a yankin ta fitar. Cibiyar Tsaron Amurka da ke Afirka US AFRICOM, ta bakin Janar Dagvin Anderson, ya ce a yanzu nahiyar ta Afirka ita ce matsayin cibiyar ayyukan ta'addanci. Duk da yake ƙungiyoyin duka sun yi tarayya wajen aikata ayyukan ta'addanci, salon da suke amfani da shi ya bambanta, inda Boko Haram ta yi ƙaurin suna wajen garkuwa da mutane, yayin da IS ta shahara a fannin tsagwaron ta'addanci ta hanyar jefa tsoro a zukatan jama'a wajen yin kan mai uwa da wabi a hare-harenta. A gefe guda, JNIM na amfani da salon kisa ko azabtarwa ne kan jama'a tare da mamayar madafun iko, lura da yadda take mamayar yankuna da dama. Hukumar NMDPRA mai kula da albarkatun mai na cikin ruwa da kan tudu ta bayyana shirin fara ƙaƙaba takunkumi kan duk wasu dillalan mai da suke sayar da shi da tsada a Najeriya, duk da faɗuwar farashin ɗanyen man. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Goke Ita ya ce, suna sane da saukar da farashin mai ya yi a duniya, matakin da ya sanya dole a samu sauƙin farashin mai a ko'ina, kamar yadda dokar PIA ta tanada. Wanda na zuwa ne a daidai lokacin da dillalan man suka yi barazanar tsunduma yajin aiki idan aka tilasta musu rage farashin. A cewar 'yan kasuwar man, ba zai yiwu gwamnati ta faɗa musu yadda za su sayar da mai ba, bayan ba ta san nawa suka sayo shi ba, domin za su tafka asara. Tun bayan faro yaƙin Iran a watan Fabrairu, farashin ɗanyen mai ya yi tashin gwauron zabi a kasuwannin duniya, inda ya haura dala 100. To sai dai bayan tsagaita wutar da aka cimma tsakanin ɓangarorin da ke rikici da juna, farashin ya koma yadda yake gabanin faro yaƙin, lamarin da ya sanya ake sa ran farashin man ya faɗi, ko da yake a ɗaiɗaikun ƙasashe ne aka ga saukarsa ya zuwa yanzu.
Aƙalla mutane 10 ne suka rasa rayukansu a safiyar ranar Laraba bayan wasu mahara masu ɗauke da makamai sun kai hari a ƙauyen Sa'ir da ke gundumar Minjibir a cikin ƙaramar hukumar Katsina-Ala ta jihar Binuwai. Mazauna yankin sun ce an gano gawarwakin mutane 10, sai dai har yanzu ba a tabbatar da ainihin adadin waɗanda suka mutu a hukumance ba. Wani mazaunin yankin da ya buƙaci a sakaye sunansa ya bayyana cewa maharan sun shiga ƙauyen ne a tsakar dare inda suka fara harbe-harbe.
Ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Ya ce mutanen da ke cikin barci sun farka cikin firgici sakamakon ƙarar bindigu, lamarin da ya sa kowa ya ringa neman mafaka domin tsira da rayuwarsa. A cewarsa, wasu daga cikin mutanen sun jikkata sakamakon harbin bindiga, yayin da wasu kuma suka rasa rayukansu bayan mummunan raunuka da suka samu. An kuma kai waɗanda suka jikkata asibiti domin samun kulawar likitoci, yayin da har yanzu ake ci gaba da tantance yawan waɗanda harin ya shafa. Shugaban ƙaramar hukumar Katsina-Ala ya tabbatar da aukuwar lamarin, yana mai cewa ya isa yankin domin duba halin da ake ciki tare da tattara cikakkun bayanai. A martaninsa, gwamnan jihar Benue ya yi Allah-wadai da harin, yana mai bayyana shi a matsayin mummunan hari na rashin tausayi da aka kai wa fararen hula. Ya miƙa ta'aziyyarsa ga iyalan waɗanda suka rasu, tare da yi wa waɗanda suka jikkata fatan samun sauƙi cikin gaggawa. Haka kuma ya umarci jami'an tsaro da su ƙara zage damtse wajen farautar maharan tare da tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma a yankin. Rahoto: Rahama Baba Ahmad, Bakandamiya TV.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta duniya Amnesty International ta zargi rundunar RSF da aikata kisan gilla da kuma munanan take haƙƙin bil'adama a birnin El Fasher na jihar Arewacin Darfur a Sudan. A cewar ƙungiyar, hare-haren da ake ci gaba da yi a yaƙin tsakanin RSF da sojojin gwamnatin Sudan, wanda ya fara tun shekarar 2023, sun yi sanadin mutuwar dubban mutane tare da raba miliyoyin jama'a da muhallansu. Haka kuma wani kwamitin bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa hare-haren da aka kai El Fasher na ɗauke da alamomin aikata laifuka da ka iya zama kisan kiyashi. Mahukunta a Jamus sun gurfanar da wani ɗan ƙasar Ukraine a kotu bisa zarginsa da jagorantar harin da ya lalata bututun iskar gas na Nord Stream da ke ƙarƙashin tekun Baltic a watan Satumbar shekarar 2022. Rahotanni sun ce mutumin mai suna Serhiy, wanda aka kama a Italiya a watan Agustan shekarar 2025 bisa sammacin Jamus, an miƙa shi ga hukumomin Jamus domin fuskantar shari'a. Ana zargin tsohon soja mai shekaru 50 da jagorantar wasu mutum bakwai wajen kai harin da ya lalata bututun iskar gas guda huɗu da ke jigilar makamashi daga Rasha zuwa Turai, duk da cewa bututun ba sa aiki lokacin da harin ya faru.